Masarauta, akwai wani attajirin sarki, ya kasance amshaƙi a lokacin shi, yana da yara 'yan mata zuƙa-zuƙa guda uku, Nusi, Maha da kuma Firdausi. Kowacce a cikinsu ta kasance halinta daban da 'yar uwarta. Wannan sabuwar ɗauka ce da za mu na kawo muku ita duk sati. Shiri ne mai dogon zango. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabuwar ɗauka da zarar mun saki. Masarauta. Yawwa, kotu ta dawo daga hutun rabin awa, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hajiya Saratu Daso mai taunan silili.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Duk na ji bayanan da kika zayyana wa kotu. Kin san a inda kike kuwa, kuma kin san wane ne ni a kotu?
Tabbas na san ka, farin sani ma kuwa, ba kai ne.
Kai kai, kul kul, ki mana shiru, an gaya miki nan shago ne, ko kasuwa ko bakin titi ko wajen wasan yara? Da zaki magana ba a baki umarni ba, to nan kotu ce, ko tusa ba a yi sai an ba da umarni, ballantana mutum ya buɗe bakin shi ya yi dariya.
A gafarce ni ya mai girma mai shari'a.
Ba za ki mana shiru ba?
Don haka kotu za ta yanke miki hukunci mai tsanani kuma cikin gaggawa kamar haka. Za a gina miki gidan bene mai hawa 18. Za kuma a kulle ki a cikin tsawon shekara 18. Sabida barin ku a kulle shine za a samu tsaro ba don tsoro ba.
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana, a bani izini.
Yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shine za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.